أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun dawo kan series ɗinmu na Ramadana wanda muke magana akan sufanci a cikin Alkur'ani mai girma. Muna faɗo waliyai da suka zo a cikin Alkur'ani da kuma wani abu na sufanci da ayoyin da suka zo a kansu suke gwadawa. Mun fara da Uzairu, muka zo muka yi Saida Maryam, ita ma waliyai ne daga cikin waliyan Allah. Yanzu kuma za mu yi Luqman. Shi wannan bawan Allah Luqman, sura guda ne ma ta sauka a kan shi. Malamai suna cewa shi Luqman ma baƙi ne irin namu na Afirka. Za ka ji wasu suna cewa kamar Annabi Musa da Annabi Adam da wasu manyan bayan Allah baƙaƙe ne irin namu na Afirka, kuma amma baƙi zai yiwuwa baƙaƙe ne, amma ba baƙi can wannan ba, sai dai baƙi udma, ba baƙi can namu na zanji ba, kuma gashin su ba irin namu ba ne. Amma shi wannan Luqman gashinsa irin namu ne na Afirka kuma baƙi ne, saboda iliminsa ne ma ya zama waziri ga Annabi Dawud alayhi salam, saboda hikimansa. Walaqad atayna Luqman al-hikmata an ashkur lillah. To wannan sura da ta yi magana akan Annabi Luqman da ɗansa, ta yi magana akan sufanci ƙwarai da gaske. Ta yi magana akan huda da rushdu da kuma shirkul jali da shirkul khafi. Kamar yadda muka sani, huda tana muƙabala da dalal ne, rushdu kuma tana muƙabala da gawaya. Shirkul jali yana muƙabala da huda, shirkul khafi yana muƙabala da rushdu. Shi huda ana zai zama shi wanda bai musulunta ba shi yake buƙatan huda, yake neman shiriya ga Allah kenan. Shine inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To wannan shine mai buƙatan sa, shi yana mai buƙatan huda kenan. Shi kuma rushdu musulmi ne yake buƙatanta, ma'ana ta fi huda kenan. Za ka ji Annabi yana misalta ta, yana cewa ta fi ɓuya a kan namla da take tafiya a cikin daren da ya fi kowane duhu, a kan dutsen da ya fi kowane santsi. To wannan shirkul khafi ya fi ɓuya a kai. To ta yaya za ka yi magance shi? Shine sai ka karɓa ɗariƙan sufaye tukunna ka magance shi. Kamar yadda Allah yake cewa Annabi Ibrahim, yake cewa kan Annabi Ibrahim, walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. To ita rushdun nan, ayan ta fara cewa Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil Hakim, hudan wa rahmatan lil muhsinin. Huda a nan, rahma a nan tana nufin rushdu kenan. Shiriya ne da rahama da rahama lil muhsinin, ga masu zuwa ga masu kyautatawa. Ta yaya za ka gane haka? Sai ka koma Suratul Kahfi, izawal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. To rahama tana iya ɗaukan rushdu a nan, ma'ana shi lil muhsinina. Ta yaya za ka gane? Sai ka je gaban ayo, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinuna. To kaga wannan ayan tana bayani akan huda kenan, hudan wa rahmatan lil muhsinina. Allazina yuqimuna salata kenan, su ne suke tsaye da sallah, suna ba da zakka, kuma sun yaƙini ga lahiransu. To wannan aikin masu huda kenan, ma'ana in mutum ya samu huda aikinsa kenan. To ta yaya za to shi kuma wanda ya samu rushdu, rahma wa rahmatul muhsinin, me aikin shi? Sai ka je gaba, sai a nan abin da malamai suke cewa ta yi laffun wa nashrun mushawwash, ma'ana bayan ta kawo bayanin huda, rushdun sai ta dai can gaba ta kawo shi.
Sai sama da ya ce wa hum bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim. Wannan wanda suka yi yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, to su ne suke kan huda. Ulaika ala hudan min rabbihim, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. To rahmatan lil muslimin fa, su kuma fa sai ka je can gaba sai yake ce ma innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Innal ladzina amanu wa amilus salihati, suka yi imani suka yi aiki mai kyau, wanda suke kan rushdu kenan, lahum jannatun na'im. To lahum jannatun na'im su waye su? Sai ka koma can cikin Suratul Nisa'i, ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina, an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina lahum jannatun na'im. Anan kenan. To wanda suke kan rushdu shine ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. To shine wannan innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im khalidina fiha abada. To ma'ana wannan aya ita take magana akan wa rahmatan lil muhsinina, wanda suke kan shari'a, suke kan rushdu kenan. To sai ya kawo maganan shi bawan Allah nan Luqman, yake cewa wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wa idh qala Luqman li ibnihi, Luqman, ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi lokacin da Luqman yake gaya wa ɗansa ya bunayya la tushrik billah, kar kai shirka wa Allah, inna shirka la zulmun azim. Ka gani, ma'ana wannan shirkan koda guda biyu ne, koda shirkul jali ne koda shirkul khafi. Shirkul khafi jali shine bayyananniya, shine mutum ya ce bai yarda da akwai Allah ba ko ya shirka wa Allah, shine inna la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko shirkul jali shine wanda Annabi ya ce ta fi tsufa min dabibi namlatin fi lailatul zalma ala sakhratil malsa, ta fi ɓuya akan wannan. To shi Luqman ɗin yana gaya wa ɗansa ko da shirka na farkon ne ko da na biyu ne, inna shirka la zulmun azim. Sai ya tafi, sai Allah yake kawo wa sayyidul insana biwalidayhi husna, sai Allah yake faɗa a nan, yake gwada cewa to kar ku ji yana gaya wa ɗansa wannan, yana masa wa'azi. To shi fa yaro ya kamata ya ji maganan iyayensa, ya ji wahalan da suka sha, wahanan ala wahani wa fisalu fi amaina, suka ce ma ko suka ma wani abu na cewa ka bi, kar ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, su iyayen naka, to kar ka saurare su, ka bi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana haƙƙin ɗa ne ya ji maganar iyayensa akan abun alkhairi, amma kada ya bi su hanyar sharri. To sai ya ci gaba da kawo maganan waliyin Allah nan Luqman. Inna in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati bi Allah inna Allah latifun khabir. Kaga in takum misqala habbatin min khardal, ma'ana ko ƙaramin menene na alkhairi ne ko na sharri ne, ma'ana ko na huda ne ko na rushdun ne, ran tashin kiyama Allah zai kawo ta. Ya ci bi Allah, ma ran tashin kiyama Allah zai kawo ta, tana na rubuce. Har yake kawo a cikin suratul Kahfi, har yanzu yake ta kafirai ya ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. To gashi an Luqman Hakim yana gaya wa ɗansa cewa to ka ji tsoron Allah, kar ka yi wannan shirkan, shirkul jali da shirkul kafi, komin ƙarancin laifi Allah zai kawo ta. Yake cewa kuma har yanzu wala tusair khaddaka linnas, kar ka juya kanka ka mutane suna ma magana ko kana jijji da kai, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi mara, kar ka tafiya kana jijji da kai kana fankama, saboda innaka lan tughriqal arda wa lan tablugal jibala tula a wasu ayoyi. To kaga yanda yake wa ɗansa wa'azi, yanda yake kawo maganan tasawuf a ciki, A cikin maganganunsa yake wa ɗansa wa'azi. Allah ya sa mu gama azumi lafiya, ya sa mu dace.